Kotun majistiri mai lamba ta 1 da ke nan birnin Dutse ta angiza ƙeyar tsohon shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawa Alhaji Habibu Sani Sara da ƙaramin Jahu zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya, bisa zargin su da ɓata suna ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa Gwamna Muhammad Badaru Abubakar Talamis. Sai dai mabiya jam'iyyar PDP da NNPP sun ce wasa wuƙa da ake a gaban doki kaza ake wa habaici. Ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, amma su kan a wannan kadami sai dai haƙorin ya karye. Shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta ƙasa Honorable Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewa shari'ar zargin kisan kai da ake yi masa ba za ta hana shi neman kujerar shugaban majalisar wakilai ta 10 ba. Babbar kotun tarayya da ke Kano ta tsage shari'ar zargin tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC Abdulsalam AA Zaura da ake zargi da aikata damfara ta dala miliyan 1.3 da hukumar yaƙi da almandahana ta ƙasa EFCC ta shigar gabanta. Waɗannan da ma wasu batutuwa na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu saurare, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuma mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Babban kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta ɗage shari'ar tsohon ɗan takarar sanata a Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC Abdulsalam AA Zaura da ake zargi da damfarar dala miliyan 1.3 da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shigar gabanta. Alƙalin kotun mai shari'a Nasiru Yunusa ne ya ɗage zaman sakamakon rashin halartar shaidun masu gabatar da ƙara. Tun da fari dai hukumar EFCC ta maka Zauren a gaban kotun bisa zarginsa da damfarar wani ɗan kasuwa a ƙasar Kuwait a shekara ta 2018 kuɗi dala miliyan 1.3. A shekara ta 2021 ne babbar kotun ta kori ƙarar saboda rashin wadatattun shaidu daga ɓangaren masu ƙara, amma kotun ɗaukaka ƙara ta dawo da shari'ar. Lauyan EFCC Sadiq Usaini ya roƙi kotun da ta ɗage shari'ar duk da bai bayyana dalilin ƙin zuwan shaidun zaman kotun a wannan rana ba. Kotun da ta ɗage zamanta zuwa ranar 30 ga watan Mayu da kuma 1 ga watan Yuni domin ci gaba da sauraron shari'ar. To wannan kenan. Shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta ƙasa Honorable Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewa shari'ar zargin kisan kai da ake yi masa ba zai hana shi neman kujerar shugaban majalisar wakilai ta 10 ba. Jaridar Daily Trust ta rawaito shi yayin da yake magana a wajen sanar da takardunsa ta shugabancin majalisar a Abuja. Dan majalisar ya dage cewa ba shi da wani laifi har sai kotu ta tabbatar da laifin nasa ko akasin haka. Doguwa na fuskantar shari'a ne kan tuhumar da ake yi masa na kisan kai da mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba da dai sauransu a babban kotun tarayya da ke Kano. Doguwa, wanda ke wakiltar mazaɓar Doguwa da Tudun Wada a majalisar tarayya ta ƙasa, ya bayyana cewa ya yi iya ƙoƙarinsa kan nasarar jam'iyyar APC, inda ya jaddada cewa yanzu lokaci ya yi da za a ramawa kura aniyarta, ma'ana jam'iyyar APC da kuma 'ya'yanta su ɗora shi akan shugabancin majalisar wakilai ta ƙasa karo na 10. Da haka mu dawo nan jihar Jigawa. Kotun majistiri mai lamba ta 1 da ke nan Dutse ta angiza ƙeyar tsohon shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawa Alhaji Habibu Sani Sara da kuma ƙaramin Jahun zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya bisa zargin su da ɓata suna ga gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar Talamis. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Auwal Sani Balago ta fara sauraron ƙarar ne a yau Alhamis. Yayin zaman kotun, lauyoyin waɗanda ake ƙara nemi a ba da belin waɗanda ake ƙara. Buƙatar da lauyoyin masu ƙara suka ce bayar da belin ka iya kawo cikas ga binciken da za a gudanar. Kazalika lauyoyin waɗanda ake ƙara su ma sun yi martanin cewa babu wani cikas da waɗanda ake ƙara za su kawo ga binciken. Don haka kotun ta watsi da wancan suka da masu kariya suka yi. Daga ƙarshe dai kotun ta ce ta yarda da buƙatar hana belin don baiwa masu bincike damar yin bincike ba tare da katsalandan ba har zuwa ranar Litinin 8 ga watan Mayu ɗin nan da muke ciki. Ana da ya zargin Habibu Sani Sara da ƙaramin Jahun ne da laifuffuka guda uku da suka hada da ɓata suna, sai kalaman tunziri da kuma haɗin baki ta cikin maganganu da suka yi a shirye-shiryen siyasa a kafafen yada labarai. To yayin da tsohon shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawa da ƙaramin Jahun ɗin za su fara karɓar umarni daga yari, Su kuwa sojojin bakan jam'iyyar NNPP da na PDP sun ce ana yin waɗannan abubuwa ne don a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, amma sun ce a wannan kadami sai dai haƙori ya karye. Ga masu bibiyar kafafen yada labarai suna sanar da irin waɗannan maganganu da su tsohon shugaban jam'iyyar APC da kuma ƙaramin Jahun suka yi, wanda ya hasla magoya bayan gwamnatin jihar Jigawa da kuma magoya bayan zababben gwamnan jihar Jigawa, wanda ake ganin irin waɗancan kalamai za su iya kawo baraka ga siyasar jihar Jigawa. Malam Umar Namadi Dan Modi shine dai mutumin da al'ummar jihar Jigawa suka zaɓa da ƙuri'u sama da 600,000 da 'yan motsi a zaɓen shekara ta 2023, wanda ake ga irin wannan tilin ƙuri'u da ya samu ya same su ne da marawar gwamna mai barin gado, gwamna Muhammad Badaru Abubakar Talamis, wanda ba kasafai akan ga irin wannan a wasu daga cikin jihohin wannan ƙasa cewa gwamna mai ci ya gama ya kuma jawo mataimakinsa ya bashi takara ba, wanda ake ganin irin gwama wannan takara ka iya jawo gwamnan da ya bar mulki adawar cikin gida, wanda har ta kai kai jallin an saka zare, wanda masu sharci da masu bibiyar siyasa a nan jihar Jigawa suke ganin an yi haka ne domin a shata layi gudun ba a ci Talata ba gayyar ta soɓe. Bari mu jingine wannan batu mu dawo martanin 'yan hamayya, inda za mu fara da jam'iyyar NNPP da muka karɓi bakuncin Garba Malamawa, ɗaya daga cikin sojojin bakan jam'iyyar NNPP da ke cewa su al'adar siyasar jihar Jigawa babu wani gwamna da zai bar kujerarsa ta gwamna ba tare da ya shiga gidan jarin ba, wanda ya buga misali da tsofin gwamnonin jihar Jigawa guda biyu, wanda ya ce kowannensu ya yi iyaka ƙoƙarinsa wajen ganin an gina jihar ta Jigawa wajen ayyukan more rayuwa da jin daɗi da walwalar al'ummar ta Jigawa, wanda ke cewa dukkanin mai tunanin cewa zai bar gwamna salin alin ba tare da ya yi ido biyu da kuliya ba, to ya canza tunani, domin kuwa wucewarsa lafiya shine rashin tsinkar mangwaron al'ummar jihar Jigawa.
Da mun yi shiru da kayin zaɓe ba mu ce komai ba, amma lokaci yayi da ya kamata mu zo mu magana mu haska a Jigawa ko kuma 'yan Jigawa menene tarihin jihar Jigawa.
Me tarihin jihar Jigawa?
Na farko dai kowa ya sani Ibrahim Saminu Turaki ya mulki a jihar Jigawa shekara 8. Ya yi ya gama, ya baiwa tsohon gwamnan da ya gaje shi ya yi shekara 8. Amma me ya faru? Ba mu samu sakewa a gwamnatin da muka gudanar a baya ba. Wallahi da muka sa masa takunkumi muka hana shi sakat ya kasa shigowa jihar nan.
Ku suwa kenan?
Mu 'yan jam'iyyar gwamnatin baya da muka yi. Ina tabbatar maka ke da muka hana shi sakat ya kasa zuwa jihar nan, sannan jihar nan aka gudanar da irin abubuwan da ake da buƙata. Aka yi sitirin layi, aka zo aka yi titina, aka yi lambatu, aka zo aka yi makarantu, aka yi asibitattuka, aka yi school of nursing da yawa, aka zo aka tabbatar da dankararriyar sakatariya, aka kawo university, aka yi filin taro, aka yi filin tahin jirgin sama a wancan lokacin. Amma fa baya iya zuwa gayyatar buɗe wani makasudin wani aiki da aka yi a jihar nan don bai isa shigowa ba.
To amma Malamawa, a baya ku fa kuka ringa kalubalantar cewa ma ba ta komai ba, amma yanzu
Baka taba ji a bakin mu ba, ai da mu aka yi dan yi saurara da Allah. Da muka yi muka gama muka takura Saminu ya ki shigowa jihar, ya kasa shigowa jihar saboda me? Saboda yan Jiga mutane ne masu haƙuri. Suka ce kowa ya zalunce su za su sa gohin su a ƙarsa ce Allah bi musu kadi. Da aka yi gwamnatin da ta shuɗe ta gaji Saminu Turaki, ita ma haka aka zo duk da wannan abin da aka yi, amma sai gashi an maka mu a kotu. Wallahi ni kaina na je kotun nan ya akalla ba a ƙasar ba ya fi sau 10.
Me kai ka?
Wai ina zuwa rakiya da jimami. Sannan kuma fa kar a manta a jihar nan bayan bawan Allah da ya wancan aikin aka je aka kama shi, aka zo aka kawo shi nan kotu a Dutse, aka kai shi Kyawa. Duk da ya wancan aikin fa, amma sai gashi dole sai da ya je birsin. To sai a ɗauko wannan tsohuwar gwamnati da ta shuɗe, sai a ɗauko wannan gwamnatin da take nufin barin gado, a daidaita aikinsu. Shin giran ɗin ne ba a bayarwa irin wancan, ko ku a'a rage giran ɗin akai? Ina aikin da wannan gwamnati mai tafiya ta yi, a sa shi a sikeli, a sa wancan da suka kawo university, suka zo suka yi filin airport, suka zo suka yi titunan local government 27, suka yi asibitittukan mazaɓu 287, suka zo suka yi aiki tangible, ma'aikata suka da hayyacinsu, amma suna jele a kotu har yanzu. Ina tsammanin cewar bincike bai gama karewa ba. To sai a ɗauko wannan gwamnati, yaya suke, yaya suke? Saboda haka ina gaya 'yan Jiga ku kwantar da hankalinku.
Duk mutumin da ya taɓa Jigawa ko ya barazana da lalita Jigawa ko kuma ya taɓa hakkin 'yan Jigawa, wallahi ku kwantar da hankalinku. Haka jiha take, haka Allah ya yi ta. Ka gama gwamnati ka tafi gidan yari, ko kana so ko baka so, sai dai in baka taɓa dukiyar 'yan Jigawa ba nan zaka ci salin alin. Amma ka sani wallahi in ka ci dukiyar 'yan Jigawa to wajibi ne ka je ka gana da kules ban ta sabu.
Garba Malamawa kenan daga jam'iyyar NNPP. Kalamansa na zuwa ne lokacin da shi ma na Maliya mai nama daga jam'iyyar PDP a nan karamar hukumar Dutse ke cewa su fada fa sun ja bakinsu sun yi shiru, amma kuma an zo kadamin da ba za su iya haƙuri ba, ko da yake suna ganin ana yin wasu abubuwa da ke kamanceceniya da kalaman nan da Bahaushe kan ce ana tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro, amma sun ce wannan ayar sai dai haƙori ya karye, ko da yake ya ja mun kashedin cewa kada fa na shiga masa ɗaki da kare.
Da mun yi shiru sai an yi rantsuwa, amma ya kamata yanzu mu zo mu faɗa mutane masifar da jam'iyyar APC take ciki. Yau ka duba mutanen Jigawa Santaral, 'yan APC suka zo suka ce a zaɓi jam'iyyar APC, to gashi nan yau azal ta faɗa musu. Yau a mutanen Jigawa Santaral an kori mutum huɗu daga jam'iyyar APC.
Ba zarginsa ake ba?
Dan saurara mun na garu, kar ka ga mun ɗaka da kare. Yau dai ka duba, yau mutum hudun nan an kore su daga APC saboda an dinga musu ɗauki ɗaiɗai kenan. Kuma an zo ana musu barazana da ɗauri, duk ɓarnar da za a yi kada ka zo ka yi magana za a yi ma barazana da ɗauri. To saboda haka mu da muke adawa za mu zo mu magana, kuma wannan an zo ana tauna aya ne wai don tsakuwa ta ji tsoro, to mu kuma sai dai haƙori ya fashe.
Mai Maliya, me kake nufi da wannan magana?
Saboda haka jam'iyyar PDP waɗanda aka kora ɗin nan su shigo, mu ba kyara a cikin jam'iyya ce ta masu ‘yanci.
A dama ka ce godo ka zo waɗanda kake ganin kamar an ɓata musu rai a jam'iyyar APC su da PDP.
A'a, ai ba wai haka ba ne. Yau fa ka duba a Jigawa mun rasa gwamna guda ɗaya ne ko guda huɗu ne, saboda haka mu gwamna guda ɗaya muka sani. A ƙyale talakawa da abin da suka zaɓa. In za yau ka duba jihar Jigawa komai ya tsaya cak, ba labari, talaka ya ga cikin yunwa. Yau shinkafa kwano ɗaya 2,000, gari ₦800. Saboda haka muna kira da irin su Ɗahir Madaki Katika, Dutse da Kyawa babu irinka. Duk wani ɗan siyasa a Dutse da Kyawa yaronka ne. Zanna a lokal gamman bakwai babu irinka. Duk wani ɗan siyasa ko kana PDP ko kana APC yaron Zanna ne. Kuma suna nan da Ɗahir Madaki Katika Zazanna, suna nan shekara 4 ta talakace su za su yi aiki. Saboda haka muna gaya wa mutane akwai irin su Alhaji Nuhu Gambara wanda har yanzu ba su daina jam'iyyar PDP wahala da kuɗinsu ba. Irin su Alhaji Guda, irin su ɗan Azumi Waza, waɗannan jarumai ne. Saboda haka suna nan su ne jam'iyyar PDP gudunmawa, babu gudu babu ja da ba. Birnin Kudu Local Government jami'ar Sule Lamido ta siyasa, wanda yake yau jam'iyyar APC ta ƙone ta halaka cikin taban da rigima da saboda cin amanar talaka. Muna gaya a talaka ya zo jam'iyyar PDP ta uwa ita ce uba a gurinsa.
Da Maliya mai nama Galadimawa kenan daga jam'iyyar PDP. Kalaman na Maliyan na zuwa ne lokacin da shi kuwa Kawu Burtulan daga jam'iyyar APC ke ci gaba da yabawa jagoran gwamnatin jihar Jigawa da kuma zababben dan majalisa da zai wakilci karamar hukumar Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Tasiu Ishak Soja Galamawa, wanda ya ce ya ba da gagarumar gudunmawa wajen nasarar jam'iyyar APC a nan jihar Jigawa da kuma yabawa jagoran gwamnatin jihar Jigawan gwamna Muhammad Badaru Abubakar Talamis da kuma zababben gwamna mai jiran gado.
Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, gwamna Muhammad Badaru Abubakar ba, da irin gudunmawa da ya bayar a wannan karamar hukuma ta Dutse, wanda gudunmawar honorable mai girma gwamna ta tabbatar mana honorable Tasiu Soja ya zama zababben dan majalisar jiha a wannan karamar hukuma. Wannan yasa muke ƙara yaba wa shi kansa zababben gwamna Malam Umar A Namadi.
Gwamnan jihar Jigawa mai wajen nasarar Honorable Tasiu Ishak Soja Galama?
Ai gwamna mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar mun san yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tun daga kan primary election wannan bawan Allah ya hanga ya duba ya ga babu wanda ya cancanta a karamar hukumar Dutse ya wakilci karamar hukumar Dutse domin ɗora karamar hukumar Dutse akan tafarki, akan kuma irin ayyuka na alkhairi da mai girma gwamna ya mata. Ya ga ya kamata a zakulo honorable Tasiu Soja a ɗora shi a bashi wannan dama domin karamar hukumar Dutse ta ci gaba da sharɓar roman demokaradiyya. To wannan ya sa mu a matsayin mu na matasa na waɗanda muke 'ya'ya gare shi muke ƙara yaba masa, muke ƙara mika godiyar mu ta musamman gare shi, wanda wannan ya haska mana ya tabbatar mana da irin gudunmawar sai haka.
Ya kawo Malam Umar Namadi, yau gashi ya zama zababben gwamna a wannan jiha tamu. To wannan ya kamata mu fito, kuma duk ɗan jihar Jigawa yana alfahari da mai girma gwamna, wanda kuma jihar Jigawa ba za ta manta da irin gudunmawa da mai girma gwamna ya bata ba. Da wannan kuma nake ƙara yaba wa al'umma na ƙaramar hukumar Dutse mazaɓu 11 da irin ziyara da ake kawo Honorable Tasi'u Soja, babu dare babu rana ba ta godiya, wanda Honorable Tasi'u Soja duk wanda ya zo zai masa godiya, yake cewa mu ya kamata mu zo mu yi godiya, domin da gudunmawar ku da cancanta ku, ku kuka tsaya kuka ga ya kamata ku zaɓe mu, kuka kuma wannan ba mu wannan dama. To da wannan nake ba Honorable Tasi'u Soja da irin wannan bayanai da yake wa al'umma, da kuma wannan nake ƙara mika godiyar mu ta musamman ga al'ummar ƙaramar hukumar Dutse, wanda a yau din na Honorable Tasi'u Soja ya kai wata ziyara ta bazata a kasuwar 'yan jagwal take cikin wannan gari namu na Dutse, wanda wannan kasuwa ta 'yan jagwal Honorable Tasi'u Soja ya ji ya ga yadda 'yan kasuwannin nan suke kasuwa a rana, kuma Honorable Tasi'u Soja ya alƙawarin na taimakon ƙananan 'yan kasuwa a wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Dutse. To muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fata abubuwan ka na alkhairi da ka saba yi ka ɗora, domin wannan ita ce farkon hawan ka kujera, kuma da yardar Allah sai kayi gwamnan jihar Jigawa.
Kawu Burtilan kenan, sarkin yaƙin Tasi'u Soja, zababben dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Dutse a jam'iyyar APC. Masarare da haka za mu karanto muku wasiƙar Malam Dila. Malam Dila ya ce bayan sallama irin ta addinin Musulunci tare da fatan masu saurare kuna cikin ƙoshin lafiya. Na san kun yi kewata ta tsohon lokaci sakamakon rani mu ma da ya buge mu, dole ya sa ni neman lanwan da zan laɓe, domin kuwa ban cika zama a fili ba, domin ba wuya ka ji al'umma suna neman mayar maka da allura garma. Dila ya ce a wannan gaba ina da buƙatar na dawo domin nima na ba da tawa gudunmawar, ganin cewa siyasa ta zama abin da ta zama, nema ake ta ƙarfi dole maƙiyi sai ya zama masoyi, yayin da shi kuma masoyin ake neman mayar da shi maƙiyi. Dila ya ce siyasar wannan zamani tana bani mamaki, yanda za ka ga al'umma musamman 'yan ƙaro riga da kuma dillalan dakali da 'yan shan kai su kaɗai ake iya kallo, yayin da su kuma kasuwar maƙaryata a siyasa ita ce ke tsaka da ci, baya da su kuwa mutanen kirki waɗanda za su ba da shawarwari na gari domin dai ganin an gudu tare an tsira tare. Kasuwarsu har ya zuwa wannan lokaci dillalinsu bai koma inuwa ba sakamakon ba ma a bi ta kansu, saboda a wannan lokaci Dila ya ce na fahimci ba masu gaskiya ne ke tashe ba, illa maƙaryata su ne kaɗai ke cin karensu babu babbaka. Don haka mai sauraro, na dawo zan ci gaba da faɗawa al'umma, ko da yake sau da dama dai in na faɗa allura nema ake a mayar min da ita garma. Dila ya ce don haka zan tsahirta, ba wai iya abin kenan ba, a'a wannan ai kunnuwan kawai ake gani, gangan jikin na baya. A tare mu a shirinmu na gaba. Ba saurare da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwa da Nura Garba Sani Katanga, injiniya Nu Muhammad ne ya sarrafa na'ura. Basiru Ibrahim Garu ke cewa wasalamu alaikum.